Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Farar Zuciya a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 45 mun sai ne inda Sa'adat ta ɗaura hannun Jadid a kwankwasonta, hannunta na kafaɗan shi, inda take cewa, tun lokacin da muka fara soyayya baka taɓa faɗa min wasu maganganun da zai ƙara danƙon soyayyar mu ba.
Tattausan lafazi mai daɗi, jin shi yara raina. Kibiyar so na yi ɗanawa zuciya kai harbi na.
Jadid ya ce, idan abu ya yawa ba a iya faɗe shi. Sa'adat, kina tare da Maryam, komai naku ɗaya kuke yi, ga ki da kalamai masu daɗin sauraro. Lokacin da na sa ido a kanki ban iya yin komai ba, ko in ce ban iya ce komai ba. Sai da na same ki a matsayin wadda zan aura. Kullum bakina yana ambaton sunanki, kyawun fuskanki ya makanta ni, ba macen da zan iya gani a duniya yanzu. Kin mamaye zuciyata gaba ɗaya da kyawun suranki, kuma gashi na zo kin karɓe ni da hannu biyu. Ki yi min kwalliya wadda ban taɓa gani yadda mace ta haɗu haka ba. Sa'adat, ba zan taɓa iya faɗa miki yadda nake son ki ba. Sa'adat ta ji sanyi a zuciyarta tana kallon cikin idanunsa, ta saukar da kanta ta sake ɗaga ta ce, godiya ya tabbata ga Allah da ya haɗa ni da Jadid a matsayin wadda zan aura. Jadid ya ce, ni ma godiya ya tabbata ga Allah wadda ya haɗa ni da mace nagari a matsayin wadda zan aura. Sa'adat ta rungume shi sai suka shiga cikin falo. Maryam kuma da Jabir suna cikin falo suna hira. Jabir ya ce, Maryam, ya kamata za mu tafi yanzu tunda Jadid ya zo. Dama mu kuke jira, Sa'adat ta ce. Jabir ya yi dariya tare da duba cikin idanun Maryam. Sa'adat ta ƙara da cewa, to ba za ku tafi yanzu ba, sai an jima za ku tafi. Maryam ta dubi Jabir ta ce, ka ji ko? Dama kun haɗa baki ne? Jabir ya ce, don Allah ku bar mu mu je wurin aiki domin mun samu aiki a wannan ƙasa. Maryam da Sa'adat suka ja gefe suna kallon su. Jabir da Jadid suka ce, me ya faru? Maryam ta ce, haba Jabir, haba Jadid, kun samu aiki abin farin ciki irin wannan ba za ku sanar da mu da wuri ba sai da kun zo tafiya. Wannan abun da kuka yi bai kamata ba a matsayinmu na masoyiyarku waɗanda kuna shirin aura. Kamata mu riga kowa sanin wannan labari. Jabir ya tashi ya same ta tare da kallon cikin idanuwanta, haka ne haka ma Maryam tana kallon cikin idanunsa. Sa'adat kuma ta zauna akan kujera. Jadid shi ma ya zo kusa da ita. Jabir ya ce wa Maryam, ki yi haƙuri masoyiyata, na fi so sai zan tafi ne in faɗa miki, amma ki yi haƙuri. Maryam ta riƙe hannunsa suka zauna ta ce, Jabir, ban yi fushi ba. Ka ban mamaki. Jadid ya ce wa Sa'adat, ke ma za ki yi haƙuri ko? Sa'adat ta dube shi ba ta ce komai ba. Jabir ya ce, Maryam, ya kamata ku sani cewa don ku ne muka zo wannan ƙasa da aiki. Maryam ta ce, ka yi shiru, ya isa haka, kar ka damu, ba komai. Ya kamata mu je mu duba wurin aikin ku, Jadid ya ce. Sai suka fita suka je wurin aikin su, sannan suka je wurin aikin su Maryam. Kowa ya gabatar da waɗanda za su aura a gaban mutanen aikinsu. Washe gari Jabir da Jadid suka yi musu sallama za su je gida Najeriya. Maryam ta dubi Jabir ta ce, Jabir, don Allah ku yi haƙuri, don bai kamata mu yi wasa da ku haka ba, domin addinin Musulunci bai karantar da hakan ba. Tsabar murna da kuma kun rufe kunnenku da maganganun da yake yawo a kanmu, musamman ni. Kar ku damu, Jadid ya ce tare da kallon Sa'adat. Kaifa masoyi, Maryam ta ce wa Jabir tare da durkusa a gabansa, ban ji ka yi magana ba. Jabir ya ɗago kansa ya ce, duk soyayya ce. Sannan Maryam da Sa'adat suka raka su. Karfe 4 na yamma suka sauka a filin saukan jirgi na Murtala Airport da ke Lagos. Kamin suka bar Lagos ƙarfe 5. Suka yanke shawara za su kwana a hotel. Washe gari da safe suka isa Abuja wurin Fatima.
Ba su samu zama ba, Fatima ta tambaye su, kun samu aiki kenan? Jabir ya ce, bari mu huta kamin mu faɗa miki komai.
Kyakkyawan lafazi mai daɗi jin shi sai gun masoya. Hadarin soya ya haɗowa walƙiya na haskawa. Wayyo ƙauna.
Sai suka zauna, Fatima tana so ta tashi ta sa musu abin da za su sha kamin a yi musu abinci. Masu aikin cikin gida suka zo da gudu suka ce, anti, me za mu kawo musu? Fatima ta ce, ku ɗauko musu lemun kwalba a firij sannan ku yi musu abinci. Sai ɗayansu ya tashi ya ɗauko musu, ya kawo ya aje a gabansu ya ce, ina wuninku, sannunku da zuwa. Yauwa, muna godiya, suka amsa. Anti, me za mu dafa musu? Suka tambaya. Ku dafa musu indomi. Suka tashi suka tafi cikin kicin. Jabir ya gyara zamansa ya ce, masu aikin gidan nan suna da hankali. Jadid ya ce, duba yadda suke guduwa. Fatima ta ce, wallahi suna ƙoƙari. Bayan minti 15 masu aikin cikin gida sun kammala abinci suka ajiye a dining table. Fatima ta ce, an gama abincin fa. Sai Jabir da Jadid suka tashi suka je suka zauna suka buɗe suka yi mamaki. Jabir ya ce, ‘yar uwata, a minti 15 har aka soya mana kaza? Fatima ta ce, a firiji suka ɗauko. Bayan da sun kammala cin abinci sai suka nema wurin kwanciya domin za su yi bacci. Sai ƙarfe 12 suka tashi suka yi wanka suka zauna a falo. Fatima ta buɗe musu CNN suna kallon labaran duniya suna hira. Fatima ta ce, har yanzu ba ku faɗa min yadda kuka yi a Sudan ba. Sai Sa'ad da Yazid suka yi sallama, salamu alaikum. Fatima za ta amsa sai Jabir ya rufe bakinta ya ce, ki shiru, ni zan amsa. Sa'ad ya sake yin sallama na biyu. Wa min alaikum salam, Jabir ya amsa. Muryan waye nake ji? Yazid ya ce tare da shigewa cikin falo, sannunku da zuwa mutanen Sudan. Sa'ad da Yazid suka gaishe da su tare da ba su hannu. Yazid ya ce, ya kamata matana tana nan. Sai Sa'ad ya tura direbansa ya je ɗauko Madina. Jadid ya ce, sai Madina ta zo kafin mu ba ku labari domin ita ne ta yi mana alkawarin za ta biya mana sadaki. Ki kawo mana abinci mu ci, Yazid ya ce wa Fatima. Ai kanwata ba za ta fito da abinci a nan a ci ba sai Madina ta zo. Sai Sa'ad ya ce, a sai Madina kuka fi so? Sai aka sa dariya. Fatima ta ɗauko jakan mai gidanta ta je ta aje a cikin ɗaki. Zuwan Madina ta tsaya a ƙofar ɗaki tana yin sallama. Assalamu alaikum. Jabir ya ce, ku yi shiru, ni zan amsa. Kowa ya yi shiru. Assalamu alaikum, ba kowa a cikin gidan ne? Assalamu alaikum, ba kowa a ciki ne? Ta sake yin sallama. Wa min alaikum salam, ya amsa. Madina ta ji muryan Jabir ta shiga cikin falon da murmushi suna haɗa ido sai ta saukar da fuskanta ƙasa ta sa dariya. Sai ta tashi ta sake kanta ta faɗa a kan mai gidanta. Aminci ya tabbata gare ka ya masoyina. Ke ma amincin Allah ya tabbata gare ki ya masoyiyata. Yazid ya amsa. Ta ajiye kanta a ƙirjin Yazid tana kallon Sa'ad ta ce, ina yini Sa'ad? Sa'ad ya girgiza kansa tare da murmushi ya ce, Madina kenan. Madina ta ce, na gaishe da ku ba ku amsa ba. Na yini lafiya, ya amsa. Madina ta sumbace Yazid ta sake juya ta kalli Sa'ad ta ce, ina matarka? Ai matana ta fi ki iya soyayya, ya amsa mata ta sake rungume shi. Sa'ad ya yi dariya. Jadid ya ce, mun gode Madina da irin mutuncin da kika nuna mana. Zuwanki sai kika faɗa akan mai gidanki baki gaishe mu ba. Ai mu ne ma muka umarci kanwarmu kar ta fito da abinci domin sai ta zo kamin a ci abincin. Madina ta ce, na yi kuskure amma ku sani ya kamata in kwantar da hankalin mai gidana ko da yaushe ko? Ya batun aurenku? Jabir ya ce, ran da kika je aka ɗaura mana aure da Maryam, cikin dakika ɗaya za ki ga na canja domin Maryam ta fi ki iya yin soyayya. Jadid ya ce, ya ma za ka haɗa ta da Maryam, ma ta fi ta iya soyayya.
Kai harbi.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 47.
Kyakkyawan.
Lafazi mai daɗi jin shi sai gun masoya.